إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasin 250 a karatun na Al-Awtar na Imam Shaukani, yau 9 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu, bayan shekara hijira ta 46, bacin 1000, yau 12 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2024. Muna cikin babin da yake magana akan ikhfa'u tatawwu wa jawazu, babin da yake magana akan wato mutum in zai taɗawu'i, aikin sa kai na ibada, ya ɓoye shi, da kuma cewa ya halatta mutum ya bayyana ya yi wannan aiki na ibada a gaban al'umma, mutane suna gani. Za mu tashi a hadisi mai lamba 972. Malam ya ce, wa an Utban ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Utban ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ka yadda da mu, annahu qala, cewa ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna suyula la tahulu baini wa baina masjid qaumi. Haƙiƙa ruwan sama yana tare min hanya daga gidana zuwa masallacin al'ummata ko masallacin jama'ata. Fa uhibbu an ta'tini fa tusalli fi makani. Ina so ka zo min, wato ka zo gidana ka yi sallah a wani guri, min baiti, a cikin gidana, attakhiduhu masjidan, dan na riƙe shi dan masallaci. Fa qala, sai sallam ya ce, sa'af'alu, wato insha Allah zan zo. Falamma dakhala, aina sallam ya zo ya shiga gidansa, qala, ya ce, aina turid, ina kake so ne sallah dan ka riƙe shi masallaci? Fa ashartu lahu ila nahiyatin min albayt, sai nuna masa wani ɓangare a cikin gidana, nahiya ɓangare kenan, imma gaba imma baya. Fa qama sallam fa suffifna, da sallam ya tashi zai sallah, fa suffifna khalfahu, sai muka yi sahu bayansa. Fa salla bina raka'atain, sai mana limanci, ya mana sallah raka'a. Wannan hadisi muttafaqun alai. Idan Allah ya ce muttafaqun alai, wato Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun rubuta wannan hadisi. Wa qad sahha at-tanaffulu jama'atan min riwayat Ibn Abbas. Kuma hadisi ya inganta, ya halatta mutum wato yayi sallah ta nafila a cikin jama'a, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya riga ya gabata. Akwai ruwaya ta Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma wannan hadisi ya riga ya gabata. Malam sai ya ce, Imam Shawkani rahmatullahi alaihi, hadith Ibn Abbas alladhi ashara ilayhi al-musannif lahu alfadun fi Bukhari. Wato hadisin da malam ya nuni zuwa gare shi, hadisin Ibn Abbas, ya zo a cikin Sahih Bukhari da lafazzuka kala kala. Wa gairu, da wani Bukhari. Ahaduha, daga ciki, annahu qala, yashi sallaitu ma sallam zata lailatin fa qumtu an yasari. Yace wata rana na yi sallah da ma'aikin sallam cikin dare, zata lailatin, wani dare, fa qumtu an yasari, sai na tsaya a ɓangaren hagu. Wato zai bi sallam sallah, sai tsaya ɓangaren hagu. Fa akhadha rasul sallam bi ra'si min wara'i. Na sallam sai ya jawo kaina ta bayana, wato ta ƙeyarsa kenan, ya jawo kansa, ya jawo da shi ta bayansa. Fa ja'alani an yamini, ya dawo da ni damansa. An nuna masa inda ake tsayawa, inda mamu zai zauna ko zai tsaya a inda za a yi sallah tare da liman in su biyu ne. Wa hadith Anas, da hadisin Anas al-musharu ilayhi, wanda malam ya faɗe shi a nan, aidan kuma lahu alfazun kathira fil Bukhari, shi ma da lafazzuka masu yawa a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 727, ɗayan kuma hadisi mai lamba 726. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujallal 3, shafi na 110. Yace wa gairu, da wani Bukhari, wa ahaduha, ɗaya daga cikin wani lafazzukan, annahu qala, yace, wato hadisin Anas, sallaitu ana, na yi sallah ni, wa yatimun, da wani yaro, fi baitina, a gidanmu, khalfan nabi sallam, bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa ummi, da babata Ummu Sulaim, khalfana, wato da ummi da babata Ummu Sulaim, khalfa, tana bayan mu. Wato na yi sallah ni da wani yaro bayan ma'aiki sallam, sannan babata tana bayana. Haka an jera sahu nawa kenan? Uku. Dalalatul hadith, me wannan hadisi yake nuna? Malam Shaukani ya ce al hadith, wannan hadisin da malam Saqaha, ya kawo al-musannifa huna a wannan bagire, lil istidlal biha, dan ya kafa hujja da su, ala salatin nawafil jama'atan wa hiya kama dhakar, cewa ya halatta a yi sallar nafila jama'a. Ya halatta mahaifi ya koya iyalansa irin wannan sallar. Zai nafila a gida, zai shafa'i ko zai wuturi ko zai walaha, ‘'ya'yansa su bi shi, yana gaba har matarsa. Sai shi limam ya zama yana gaba, ‘'ya'yansa maza suna bayansa, mata kuma suna bayansu. Wannan tsari shine wanda sunna ta tabbatar. Walaysa lil mani'i min dhalika mutamassik. Mutumin da yake cewa bai halatta a yi jam'i ta nafila ba, shine almani, wanda yake cewa bai halatta mutum ya ba, ya ce laysa min dhalika mutamassik, ya ce ba shi da hujja a bisa wannan. Hujjarsa bata kai ƙarfi ba, to aridu bihi hadhihi al-adilla, wanda za su ruguza wannan hadisai da mun karanta, hadisin Utban da hadisin Ibn Abbas da hadisin Anas bin Malik, kuma ya zo dukkan sun zo ta fuskoki da dama a cikin Sahih Bukhari. Kaga wannan hadisin tabbatacce mai zaman kansa. Mana ya ce wa fi hadith Utban fawaid, a cikin hadisin Utban akwai fa'idoji. Mana ya ce awwalan, na farko, minha, daga cikin jawazu takhalluf anil jama'a, ya halatta mutum wato ya bar sallar jama'a. Gashi dai an kira sallah, kuma ya ji kiran sallah, kuma ga masallacin da ake sallah yana ganin sa, ko kuma baya ganin sa, zai iya zuwa. Ya halatta ya ƙi zuwa masallacin. Mana ce fil matari, saboda ruwan sama. Bi ma'ana idan ana ruwan sama sai ka zauna a gida kai sallah, ka zama liman, limamin mata, yadda ake cewa kana liman, matan ka sun zama mamu kenan ko zakara. To amma babu laifi ne ya kasance akwai illoli da dama. Tace wa zulma, da duhu. To yanzu a wannan zamani ba mu da wannan duhu, ba mu da wannan duhu. Idan gidanka ba wuta, makwabcinka ya kunna inji. Idan ba wuta, wani ya kunna torchlight, wani ya kunna wayarsa yana gani. Sai dai ne ya kasance hanyar da mutum zai bi, kamar yanzu lokacin damina, irin hanyar nan ce ta ƙauye siririya, duk ciyayi a gefe, ba ka san abin da zai wuce ta gaban ka ba, ko ya sare ka, ko maciji, wani ya likimo, ya yi lamo, Allah kiyaye. Malamai musamman Malikiya sun ba da uzurruka. Asalin matsalar ta gini ne akan me hukuncin sallar jama'a. Jumhur sun taɓa kan cewa sallar jama'a lallai wajiba ce. Wasu daga cikin malamai suka taɓa kan cewa a sunna ce mu'akkada. To waɗanda ma suke ganin cewa wajiba ce, su suka ba da wani uzurin: idan akwai ruwan sama za a zauna a gida. Daga cikin hujjojin da suka bayar, an sallar yake cewa yushiku, ya kusa, an amura bil mu'adhdhini an yu'adhdhin, na ba da umarni mai kiran sallah ya kira sallah, ko na sa a tada iqama, na tafi gidajen waɗanda suke makwabta na masallaci ba sa zuwa sallah, na kunna musu wuta. Hadisin mai yake nuna mana mahimmancin a zo a yi sallah jama'atan a masallaci. Wannan shine ra'ayin jumhur, suke ganin lallai wajibi ne, saboda an sanar ya kusa me ya ƙona su, suna gidansu ya ƙona su. Sai wannan suka ce sallar jama'a ba wajiba ba ce. Suka ce to ai da wajiba ce, bai kamata shi ya bar jam'in ba ya tafi ƙona wasu. Inda wajibin mai ƙarfi ne yadda ake zato, kamata sai ya sallah sai je kuma ya ƙona su, amma sai ya bari a kira sallah ta da kama a yi sallah, shi kuma ya tafi ƙona wasu. To akwai masail da yawa akan wannan matsala. Sannan suka ɗora cewa akwai fa'idoji ko kuma akwai uzurruka ga mutumin da yake da su ba sai ya zo masallaci ba. Daga ciki, idan mutum yana da matsala ta farfadiya, zai zo masallaci wato ya addabi jama'a ko ya ruɗa masallaci. Sannan daga ciki, mutumin da yake cutar da ake ɗauka, in ya taɓa jikinka za ka ɗauki cutar, kamar yanzu ana magana kwalara, Allah kiyaye, Allah ƙara mana lafiya, wanda suka mutu kuma Allah ba su shahada. To mutum ya da wannan kada ya zo masallaci, ko a masallacin za a ɗauka kar ka zo, ko za ka zo da ita masallaci kar ka zo. Sannan daga cikin abin da malamai suka bayar, irin cutar da ake motsi a cikin sallah, mutum kawai gan shi na ta haka shi kaɗai, Allah kiyaye, imma aljani, amma kuma dai wani abu dai kamar jijiyar ce take da matsala, wallahu a'lam, ko muscles ne suke mummotsawa, ko kuma ƙaiƙayi, yadda da idan mutum aka masa allurar chloroquine ya dinga susa kenan. To irin wannan susar ba za ka nutsu a cikin sallah ba, za ka hana na kusa da kai nutsuwa, to bai halatta. Wasu malamai suka ce a wannan zamanin hadda taba, warin jiki, Mutum ya sha abu mai wari ko ya ci abu mai wari, kiyasan a bisa hadisin khabithatain. Masu nan cewa wanda ya ci wannan khabithatain, mugayen nan guda biyu, wato tafannuwa da albasa, kada ya zo masallacin mu. Wato ba ta da za a yi mutum ya ci albasa, musamman albasan nan ba farar ba, ɗayar wata ta yi jihadin nan, tsohuwar albasa ke. To ya mutum ya ci abin bai bi shi. Haka tafannuwa. Sai ce to in dai za a hana mutum zuwa masallaci dan ya ci albasa da tafannuwa, wanda da biyan mutane suna ci, to me za ka ce ga mutumin da yake da cuta a jikinsa, jikinsa wari yake, ko kuma ya sha taba, masu masallacin ko masu mazuwa masallacin ba sa son warin taba? Sannan wasu suka ce idan mutum ana bin sa bashi har sallar juma'a, idan ka zo sallar juma'a, mai bashin zai tare ka, "Wani, ba na kuɗi na." Zai sa ka cikin haraj, damuwa da ɓacin rai da tona asiri, wani sai ka zauna a gida. To amma dai wannan ba hujja bace mutum ya ci bashin mutane a neme shi a rasa, ya hau jirgi ya gudu. To idan mutum ya ci bashi, ya ƙoƙari ya biya. Allah ka bani hukum biyan bashi. To akwai abubuwa da malamai suka faɗa daga ciki, wanda irin kuma hanyar da akwai kwazazzabo ba ta da kyau, ko akwai kidnappers a gurin, alal misali, ko barayi, armed robbers suna nan. To irin wannan malamai suke ce mutum ya zauna a gida. Fa'ida ta biyu, minha jawazu ittikhadhi mawdi'in mu'ayyan lis-salah. Ya halatta mutum ya riƙi wani bagire na yin sallah a gidansa. Ga katifarsa, ga gadonsa, to akwai inda yake shimfiɗa darduma, imma gaban gadon ko gefen gadon, a ne ke sallah na fi masa. Ya halatta mutum ya riƙi wannan, yadda wannan hadisi na Itban ya nuna. Fa'ida ta uku, wa amma nahyu an itani mawdi'in mu'ayyan min al-masjid. Amma ko inda hadisi ya zo wajen hanin mutum ya riƙi wani bagire a masallaci. Ba zan manta ba, tun muna yara, Allah cikin malam rahmatullahi alaihi, da ya nuna mana fallar sahun farko, da har da girgi ake lokacin da ake sunna, mana sunna ake sosai. Za ga ana rige wajen sahun farko, musamman wajen daman nan. Akwai wanda suke kullum suna nan, sai a zo a guje, waye ya riga, wani ya riga, an yi bukin, shikenan. To shin wannan ya halatta? Akwai wanda ko za ka gan shi yana bayan kullum bayan yana bayan ne. To sallam ya hana mutum ya riƙe wannan bagire a cikin masallacin al'umma, masallacin jama'a. Wurin masallacin jama'a ba naka ba ne, wurin ba naka ba ne. Bai halatta ka sa ka ce ga sunanka ba, kullum naka ne. Wannan abun takaici ana yin sa a harami, haram Maka ko na Madina, musamman na Madina, bayan liman ana yi. Akwai wasu wanda na san su, ina jin masu garin ne, suna da hannu, an san su ne, kullum su ne a wajen. Shi turowa ma zai a kama masa wajen, wajen ƙarfe 2:30 an shimfiɗa masa. Sallar asuba fa 2:30 ya zo ya kama. To haka wanda ya zo ƙarfe 3 an cinye wajen, an cinye wajen. To shin ya halatta mutum ya haka? Musamman wanda zai ba shi zai zo ba, zai sa a kama masa gurin ya zo daga baya, ba ce an kira sallah na farko ko na biyu, ya wuce jama'a ana gaishe shi ya zauna. To ya halatta? Mana ce amma annahyu, hani game da wannan al'amari, ya ce fa fi hadith, akwai hadisi rawahu Abu Dawud, wannan Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sunan, hadisi mai lamba 862. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujallal na 3, shafi na 128. Haka Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra, mujallal shafi na 118, ta hanya min tariq Ja'far ibn Abdullah al-Ansari an Tamim ibn Mahmud an Abdurrahman ibn Shibl qala nahna sallam an naqrat al-ghurab. An sallam ya hana mutum ya dinga naqrat al-ghurab, shine caccakar hankaka, yadda hankaka yake cin abinci ko da kaza take ci cik cik cik, wato a dungur kenan, yana dungurawa sallah, bai halatta ba, yana bata sallah. Yasa wasu malamai suka ce kar ka bi liman mai irin wannan. Akwai limamin da yana Allahu akbar ni haka kamar sufurin ya tafi ya dawo. Malamai suka ce wannan sallar babu khushu'i, ba tumanina, babu sallah. Wa iftirashi as-saba, da kuma mutum ya shimfiɗa tafukan hannunsa wani sujuda haka, yadda kare ke shimfiɗa hannunsa ko zaki ko da masa haka. To shi ma Annabi sallam ya hana mutum ya cikin sallah.
Abu na uku, wa an yutina ar-rajulu al-makana fil masjid kama yutina al-ba'ir. Mutum ya samu guri a masallaci ya riƙe shi kamar yadda wato ba'ir, raƙumi, in ya zauna a waje ya zauna kenan. In raƙumi ya tafiya ya tafiya ya dawo ya gaji ya zauna, in ya zauna a waje da kasan Allah yake ta zama har tashin alƙiyama haka yake. Sai wata buƙata ta zo sannan ya miƙe. Wannan hadisi ya zo ta hanyar da dama, Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Darimi ya rawaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa ya rawaito shi, Ibn Majah shi ma da Hakim, Ibn Khuzaimah da Ibn Adi sun rawaito wannan hadisi. Hakim yake cewa sahihul isnad, wannan isnadin wannan hadisi ingantacce ne, wafaqahu Zahabi, Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Wa ta'aqqabahu al-Albani fi sahih, Albani ya ci gyaran su a cikin silsilar hadisi sahiha, hadisi mai lamba 1168, ya ce kaza qala, haka suka ce, wato Imam Hakim da kuma Imam Zahabi. Amma wa Tamim ibn Muhammad, kaga Tamim ibn Muhammad din hada wannan awradahu Zahabi nafsuhu fil Mizan. Imam Zahabi ya kawo shi a cikin Mizan al-I'tidal na Imam Zahabi wanda ke magana akan rijal. Wa qala, ya ce qala al-Bukhari fihi nazar. Shi Tamim ibn Muhammad akwai abin duba akan sa, yana da matsala ke. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Usman al-Batti an Abdul Hamid ibn Salama an abihi marfu'an, rijaluhu thiqat ghayru Abdul Hamid hada fa huwa majhul. To ga hadisin Imam al-Albani ya hassana shi, hadisi ne hasan ba sahihi ba. To tunda hadisi ne hasan zaka yi aiki da shi. Bai halatta mutum ya zo masallacin Juma'a kullum ya ce wajensa ne, ya ce kullum wajensa ne. Wanda za mu yi magana akan wannan illar insha Allah. Malai ce wa huwa mahmulun ala ma idza iltazama riya'an wa nahwu. Yace hadisin da yake hani cewa bai halatta ka riƙi mawdu'i guri a masallaci ba, kullum kai ne a wajen. Sai Malam Shaukani yake cewa tayu saboda gudun riya. Duk aikin da zaka yi dan riya ba a so. Ko da riya tana cin aikin lada yadda ka san wato tururuwa tana tafiya a cikin duhun dare akan duhun dutse ba a garanta, haka take cin aikin lada ba a gane. Kamar mutum ne ya ɗebi ruwa a leda ya huda ƙasa, yana ta tsayayewa, yana ta bas ya aikin lada ya rarraba wa jama'a. Allah ya mu da wannan mummunan aiki. Imam al-Qasimi yake faɗa a cikin littafinsa Islahul Masajid min al-Bid'i wal Awa'id. Littafi ne mai kyau, gyara masallatai da masu sallah min al-bid'a, daga yin bid'o'i, wal awa'id, da abin da yake al'ada ce. Akwai abin da yake al'ada ne mutane suka riƙe shi ya zama kamar addini. Al'ada ta mutane ce, amma sai a riƙe shi ya zama mai addini. Kamar magana akan wato takutaha da ake. Takutaha akwai wanda suka ce a wannan lokacin ya dace da lokacin da ake biki a wajen Tsumburbura. Zaka abubuwan da ake a wannan ba shi ba musulunci kwata-kwata. Auren malami a garin da yake ba da asalin labarin. Aka tambaye shi me asalin takutaha, ya ce ai Usman dan Fodiyo ne da ya jihadi aka mai da Kano masarautar Fulani ta jihadin Usman dan Fodiyo, aka ba su tuta. A maganar cewa ya zo ya ga suna wannan bikin ranar sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da ya ga suna wannan bikin sai ya ce me kuke haka? Sai suka ce ai ranar suna ce suna biki suna banna ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sunansa. Sai Usman dan Fodiyo da ba sako ce ya ce takuta takuta. To tunda takuta sai suka ƙara ha a ƙarshe, takuta ha. To wannan maganar akwai alamar kusan mun kanta saboda babu isnadi ya kawo ta, ko mu ganta a cikin littattafan dan Fodiyo ba, ko kuma Muhammad Bello ko Abdullahi bin Fodiyo dan uwan Usman bin Fodiyo. Yadda aka san Usman dan Fodiyo da yaƙi da bidiyoyi, ba zai bar wannan bidi'a ta rayu ba ya ce ta kuci shikenan kuma ce ba zai bari ba. To amma dai mutanen Kano sun yi sakwatanci sun ce ga asalin. To alhamdulillah ba sai hadisi ba sai aya. To irin wannan bidiyoyin da ake a masallatai irin wannan bai halatta. Akwai wani kullum zai zo masallaci sallah asuba sai ya yi wanka a gida, ya gumbura turare, ya ado fes, ya sa kwalli. Wa ya ce masa haka ya dora masa? To haka kada ka samu riya. Kullum kuma akwai inda yake zama, kullum ya zo akwai inda yake zama.
Riya, an buɗe ƙofar riya. To malam zai gaya mana a cikin wannan littafi illolin wannan al'amari. Yace ya huyi ba'du mulazimin jama'at, ya ce wasu daga cikin waɗanda suke mulazama, suke lazimtar sallah a masallatai na jama'a, sai su zo masallaci sai samu makanan makhsusan, wani guri na musamman, aw nahiyatin min al-masjid, ko ɓangaren masallaci, imma wara al-imam, ko bayan limami, aw janibil minbar, ko kuma gefen minbari, aw amamahu, ko gaban minbarin ba. Akwai masallatan da za ga minbarin a fili yake, ana iya sallah a bayansa, to sai zo nan ya zauna. Aw tarafa ha'itihi al-yamin aw shimal, ko ɓangaren ginin masallaci daga dama ko daga hagu, zai zo zauna a ciki. Aw sifa al-murtafi'a fi akhirih, ko kuma wani guri da yake mai tudu a cikin masallaci, sai je ƙarshen sai ya zauna. Bi haisu la yadhillu lahu at-ta'abbud, ta yadda mutumin nan ba zai iya samun nutsuwa ba ta yin ibada, walal iqama, ba zai tsaye da sallah a wajen ba, illa biha, sai a wannan bige. Mutum ya ɗora kansa, in ban yi sallah a guri kaza ba, ni nake kan ban sallah. Wa idza absara man sabaqahu ilaiha, idan ya zo a makare ga mutum ya riga shi, ya kalle shi, ya riga shi, sai haka ake farubba Taraba ko itturra bihi ila an yatanaha. Yace ta yi mutum nan sai gan shi ya matsa gefe saboda halin da ya samu wani ya riga shi zuwa, li'annahu aw li'annaha muhtakira, saboda ya ɗauka gurin nasa ne shi kadai. Aw yadhhabu anha mughdaban, ko ya tafi ya bar wajen ransa a ɓaci, aw mutahawqilan, ko ce la hawla wala quwwata illa billah, kama an yi sabo, aw musarji'an, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani ya riga ni. Duk akwai masu yi, yana ga wasu. Wa qad yufaji'u al-makith biha, ta yi kuma in ya zo ya kasa haƙuri, ba zai la haulan ba, ba zai inna lillahi ba, sai ya kasa haƙuri, sai ya zo kusa da mutumin nan, ya nuna masa wannan wajen da fa gada maka yi daga kakanni, abin an jaddin, baban da kakannin duk mun gaji wajen. Zai samu ya zama a wajen, bi annahu maqamahu, ya ce wannan fa gurina ne, min kaza wa kaza sana, tun shekara kaza nake sallah a gurin. Wa qad yasta'inu bi ashkalihi min jahlatil mutanassikin, ya ce ta yi ya amfani da wasu ɗabi'u da wani yanayi ya nuna maka cewa shi mutum ne mai gudun duniya, mai ibada, gurin nasa ne. Ya masa dabara sai mutumin ya tashi. Saboda haka irin wannan masail ɗin, mutum kada ya matsanta wani akai. Ka fito da abin da Allah ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai sako da shi. Allah ya gyara mana. Wannan tafiya da kyau, Islahul Masajid min Bid'i wal Awaid, zaka download ɗinsa a online insha Allah. Ka duba shafi na 185, ya kawo wannan misali. Fa'ida ta huɗu game da wannan hadisin mun karanta, wa fi taswiyatu sufuf, yana magana akan muhimmancin jera sahu. A sallam shine liman, sannan kuma su suka jeranta a baya, annabi shine gaba, ba jera sahu suka yi su da annabi ba. To lallai a jera sahu a cikin sallah. Yace fasafafna khalfahu, sai muka jera sahu bayan sa. Wa anna umuman nahi an imamati za'ir, sannan kuma hanin da ya zo da ya nuna cewa lalle bako kada ya sallah a gidan mai shi. Ni bako ne na zo gidanka, bai halatta na shige gaba ne maka limanci ba. Ai an imamati za'iri man zarahu makhsusatun bima idza kana za'ir huwa al-imam al-a'zam. Yace hannun yana tsaye ne kawai akan mutum ɗaya. Mutumin da ya zo ba a san darajarsa addini ba, a san waye ne limamin gari ba ne. Fara hannun ya shafi kowa, amma banda limamin gari. Idan limamin gari ya zo, limamin jama'a ya zo gidanka ko ya zo gidana, to sai ka bashi ya sallah. Saboda a gari shi nake bi sallah. To idan ya zo gidanka sai ka bashi ya sallah. Ballanta kuma aiki sallallahu alaihi wasallam shine limamin limamai. To kiyasi a bisa wannan sai a bashi limamin unguwa ya sallah. Sannan kuma abu na biyu, mataki na biyu, wa kaza man adina lahu sahibul manzil, sai wanda mai gidan ya bashi izini. Haka ya ce ni cin abinci gidanka lokacin sallah yayi, to me ya kamata mu yi? Sai mu sallah, mai gida ya sallah. Ya ce a'a malam bismillah. Ko ka zo gidana muna tattaunawa lokacin sallah yayi, sai ce ne sallah, in ce a'a malam imana sallah. Me yasa bai halatta mutum ya zo gidan mutum Ka ci abincinsa babu izininsa. Har tsarin da ake, na zo gidanka zan mu tattauna, sai ka mu abinci ko ka mun ruwa, sai ka ce kana zuwa. Bai halatta ba kan ka dawo na ga wani abu na ɗauka na sa, bai halatta. Idan kuma ce da ni malam bismillah ya fita, to da ladabi da mutuntawa bai halatta na fara ba har sai ya zo. Gashi wannan ba haram ba ne, saboda ya baka izini ka ci. In ka ci baka yi haram ba, to sai ka bari sai ya dawo sannan ka ɗauki abincin nan ka ci. Fa'ida ta biyar, wa fihi annahu yushra'u liman da'a min as-salihin litabarruk bihi al-ijaba. In zamanin Shaukani ke cewa a nan yushra liman du'iya min as-salihin, ga wanda aka kira daga cikin salihan bayi, litabarruk bihi, dan a samu albarkarsa, to lalle ya amsa. Yace ijabatul fadil da'watul mafdul wa ghayr dhalika min al-fawaid, da kuma amsawar mai falala, ya amsa addu'ar wanda yake an fi shi daraja, ya amsa masa. Faɗinsa yushra'u shari'a ce. Idan aka ce shari'a ce, tana buƙatar nasi kitabu da sunna, ko Qur'ani ko sunna. Liman du'iya, ga wanda aka gayyace shi ko aka neme shi, minas salihin, daga cikin salihan bayi, litabarruki bihi, a samu tabarruki da shi. Shin ana samun tabarruki da mutum? Wannan bayan Allah Utban ya gaito ma'aiki sallam dan ya samu tabarruki da wa? Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shin ya halatta a samu tabarruki da wannan adam bacin ma'aiki sallam? Wannan abin da Imam Shaukani yana cikin kusakuran Imam Shaukani wanda ya wajaba a faɗe shi, amma ya yi abubuwa da yawa masu alkhairi a cikin littafinsa wanda alkhairansa sun fi kusakuransa a ciki, amma wannan kuskure ba shi ya fara ba, kafin shi akwai Hafiz bin Hajar, shi ma yayi ya faɗa cikin irin wannan. Wato wani sa'in ɗan adam suka ce insan ibn bi'ati, suka ce a person is an individual or the son of his environment, haka suke faɗa. Wato mutum ɗan inda ya taso ne. Da wuya mutum ya taso a unguwa ana yi bai yi abin da ake da wuya, sai wanda Allah ya kare, sai wanda Allah ya kare. Saboda haka sun tashi a gurin da ake an saba tabarruki da malamai. Haihuwa malam, zan tafi umara malam, zan tafi kasuwanci malam, komai malam ya addu'a. Shin malam ya addu'a haramun ne? A'a, ba haram ba ne. Amma a nuna tabarruki da shi, shin shari'a ta ba mu dama mai tabarruki da mutane irin mu ko bata bayar ba? Akwai magana a nan wanda zan karanta mana cikin gaggawa, yana da kyau mu karanta. Tabbas babu shakka cewa yin tabarruki da ma'aikin sallam abu ne wanda hadisai da nassi karara ya bayyana haka. Sallam yawunsa, hawayensa, jininsa, gashinsa, majinarsa, fadla ɗinsa, ruwan da ya alwala da shi, bawalinsa, duk tsarki ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma sallam baya hana sahabbai lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, lokacin da ya aski, fada suke akan gashinsa, wa zai samu gashin ma'aiki. To amma shin sahabbai sun ɗauki irin wannan yanayi da samun tabarruki wa shashin su? A samu tabarruki sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, a samu tabarruki da Hassan da Hussein, ko ba a samu ba? Idan an samu sai a kawo, in ku babu bai halatta ba. Saboda haka malam yake cewa shin akwai mutumin da ya kai daraja irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da za a yi kiyasi da shi? Saboda Hafiz bin Hajar kiyasi, shi ma Imamu Shaukani kiyasi. In dai za a yi tabarruki da annabi, to za a yi tabarruki da wani malami rajulun salih. To sai mu ce masa, shin matsayin annabi irin ta matsayin wannan mutumin? Shin wannan mutumin rajulun salih ya kai matsayin annabi? Duk da cewa ana samun wasu daga cikin sufaye suna ganin akwai waliyan da ma suka fi annabawa, akwai masu ganin haka. Akwai wani ma yana ganin cewa malaminsa ma shehinsa ya fi annabi. Kaga wannan rashin kunya ne, rashin kunya ce ake fadawa, ake shiga inda bai dace.
Duk abin da ya jawo buɗe ƙofa irin wannan shine zuguguta malamai, zuguguta waliyai, zuguguta salihan bayi a kansu inda ba su je ba. Kuma anzalallahu bi min sultan, Allah bai saukar da shi. Inda ka kawo mutum ka shaƙe shi a loko, kawo nasi, ba zai kawo maka nasi ba. Inda shari'a ta ce ka riƙe malam wani ka shafa jikinsa ka samu albarka. Akwai malamin da aka yi shi a Kano, ya ce yana koyarwa, yana zuwa yana ba da lecture a WATC wannan ali 80, 84, 84, 85, 86. Ya zo gaya mata cewa ya farki da annabi, yara in mata su suna shashafa malam su samu tabarruki. To ko da 'ya'yansa ne ba su yi daidai ba, su da ya halatta su taɓa shi, amma su wa'annan fa me ya halatta? Muharramansa ne, ‘ya'yan matan jama'a su taɓa shi su samu tabarruki. Wannan ƙofa ce aka buɗe ta, aka samu wasu shiryannan malamai wanda idan mutum ma ya yi aure sai aka masa matarsa ya sanya mata albarka. Subhanallah. Yasa wayannan mutanen ba sa son hadisi, ba sa son kitabu da sunna kwata kwata. Ko da Bukhari da Muslim suna musu linzami, suna musu da baibayi, suna hana su motsi. Yasa kawai sai aka ba su dama, kawai duk abin da ka ji hankalinka bai da shi ba, ka ce bai inganta ba. Dan a ba su dama su cika rinsu ba babbaka. Kai ba a tsaya nan ba, har jaki wani waliyan an same shi jaka ya sanya mata albarka da irin wannan waliyar su ne luwaɗi da ita, ita kuma jakar ta samu albarkar waliyi. Ƙarshen yanci har wani aka samu wali yana cewa ya kawo ayan nan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin lil ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Yace ai ba wata halitta da Allah ya yi ta a sama da ƙasa mafi daraja kamar mace, to nan ake so ka kalla. Duk buɗe ƙofa ne ana irin wannan al'amari. Inda yake haramun ne ka kalla shi ma ya tafakkaru fi khalqis samawati. Amma kun aya Qur'ani, amma kun hadisi da shi. Saboda haka wannan bata ce babba, ba wanda zai kawo maka nassi wanda ya nuna cewa ya halatta a taɓa jikin wani bawan Allah, ko ka kira malami ya yi maka sallah don ka samu tabarruki. Sai dai ka ba shi dama ya zo gidanka ya yi maka sallah, ka ga yadda ake sallah, wannan daban. To kuma maka sallah daban, ko ya baka shawara a wurin da ya dace ka dinga sallah a gidanka daban, ba dan tabarruki ba. Da sahabbai suna tabarruki ma da an sallan bayansa, da sai tabarruki da kabarinsa, amma ba su gashi ba da ransa ba suna tabarruki da shi. So suke taba su, so suke gumin sa ya taba su, so suke su taba shi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda ya faku ban sake zuwa sun je kabarinsa, wani ya kwanta akan kabarin ba, wani ya shafa kabarin yadda mu muke yi. Wasu ne a'lamun nasi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa kishi a kansa, sun fi kowa fahimta addinin da aka saukar da addinin a zamanin su. To irin wannan abubuwa bai halatta ba. Yana Umar ya ba mu guidelines, yana daga cikin limamai masu bulala ga masu gida irin wannan. Shi hayar idan aka ce da Allah sai na Umar imana addu'a, ya ce a mu annabawa ne. Saboda annabi yana da kat, in yi addu'a Allah zai amsa. Ni da kai ba wanda ke da assurance 100% cewa an kai addu'a Allah zai amsa maka. Ya zo zai dawafi, ya ga Hajar al-Aswad, ya ce inni la'alamu annaka hajaran la tadur wa la tanfa. Ya ce na san kai dutse ne, gashi Hajar al-Aswad daga naki min aljanna, daga aljanna. La tadur wa la tanfa, baka cutarwa baka amfani. Ce lau ake da a ce ban gama ki sallan ba, qabbala kalama qabbalta, laula annani ra'aytu sallam qabbala kalama qabbalta, da ba dan ma sallam ya sumbance ka da ban sumbance ka ba. To haka za ga wasu mutane da suke ɗaukan rauda sharifa falala ce, in kai addu'a Allah zai amsa, Allah zai amsa maka, Allah zai amsa.
Amma ba a ce ka je ka samu tabarruki da wajen. Baqiya, makabartar mutanen Madina, wani shafawa suke suna samun tabarruki. Babu aya ko hadisi akan wannan. Sai da shuhada, makabartar mutanen Uhud, su sai na Hamza da makamantansu, shafa ake ana samun tabarruki. Ka'aba ma shafa ta ake ana samun tabarruki. To da Ka'aba da mu wanne fi daraja? Mun ba Ka'aba daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ba Ka'aba daraja. Saboda Ka'aba ba ce ka roƙe ta ba. Yanzu abin takeici, rigar Ka'aba ma idan an batta, wani zuwa yake da aska ya yanke ta, ya zo gida ya danga tsoma a cikin ruwa yana sha, ana samun albarka. Bacin mu mun ga mutanen da suke saƙa ta, zare ake sowa, wani zaren ɗan Holland ne, wani ɗan Japan ne, ɗan ina ne suke yi. To ina jin ran da za a yi fata-fata da jikin Ka'aba, ina jin sace dutsen za a yi balallaka. Haka wani bawan Allah, Allah shirye shi shirye mu, ya je kan dutsen Uhudu, ya ɗauko wani dutse ya kawo shi har Najeriya, ya ce dutsen Uhudu ne. Malamin ce ka yi sata wallahi, ka sato musu dutsen ko aka yi ɗauko shi. Allah shirye mu. Malam ya ce wa fi hadith Ibn Abbas, a cikin hadisin Ibn Abbas fawaid kathira, akwai fa'idoji masu yawa. Aidan ذكر ba'dahum minha 20 fa'ida, sai ambaci wato fa'idoji guda 20 a cikin hadisin Ibn Abbas, wa hiya tazidu ala dhalik, inji Imam Shawkani. Wato hadisan fa'idojin sun fi haka. Daga ciki akwai jawaz salatin nafilati jama'atan, ya halatta mutum ya sallar nafila cikin jama'a. Sannan daga cikin fa'ida an nuna mana inda mutumin da yake bin liman inda zai tsaya, zai tsaya a damansa ba a hagunsa ba. Sannan jawazu taghyir al-mukhti fi salah, ya halatta ka gyara mai kuskure a cikin sallah, mutumin da ya kuskure a cikin sallah. Kamar ana sallah an yi ruku'u sai mutum ya tafi sujuda, ka ya taba shi ya dawo. In ka taba shi ya dawowa sai ka bar shi. Idan mutum ya irin masu babakeran nan a cikin sujuda, ka ya taba shi ya gyara hannunsa, ko ya kwanciyar kare ya kwantar da hannunsa, ɗaga shi ya ɗaga. Na wannan ba laifi. Ya halatta mutum ya yi sallah ta jam'i a ɗaki ɗaya, da liman da mamu a yi sallah a ɗaki ɗaya, ya halatta. Kuma ya halatta mutum ya ɗauko danginsa, ɗan uwansa ko ɗan uwan matarsa, su kwana a ɗaki ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya zo ya kwana tare da ma'aikin sallah, ɗan uwan matar ma'aikin sallah. Ya kasance ita ɗin muharramarsa ce, amma muharramarsa ce. Ga ta can ga ma'aikin sallam, ga shi shi ma ya kwanta. Sallam ya tashi ya sallah, suka yi sallah tare da Abdullahi dan Abbas. Wa kadhalika hadith Anas, haka hadisin Anas wanda ke cewa na yi sallah ni da yatiman, wani yatim, ba ma ya sallah da mahaifiyata Ummu Sulaim tana bayan mu. Shi ma akwai fa'idoji. Mana ce wa huma yadullani ala anna as-sabi yasuddu al-janah. Abinda ake nufi wato cikin fa'ida lallai wato sabi yaro shi ma zai iya taimakawa ya toshe wata kafar. Wa fi dhalika khilafun ma'ruf, a cikin wannan akwai sabanin malamai. Da cikin fa'idar hadisin Anas, jawazu salati fi buyutin nas, ya halatta mutum ya je sallah a gidan wasu. Sallam ya je gidan Anas da iyalan Anas, iyayensa, ya yi sallah a gidan, ya halatta. Ya halatta mutum ya sallah a gida umuman, kawai ko da sallah ce za ka iya a gida. Jawazun nafilati jama'atan mukhtalifa bayna rijali wan nisa, ya halatta mutum ya sallar nafila maza da mata, maza suna gaba mata suna bayan su, ya halatta. Jawazu imamati za'ir, ya halatta za'ir wanda kai ziyara ya yi limanci, amma da sharaɗin mai gidan ya bashi izini ko kuma ya kasance shine limamin unguwa ko limamin unguwa. Jawazu itlaq ism al-yatim ala sabi, ya halatta ka amfani da lafazin yatim ka ɗora shi akan yaro. In ka ce yatim kana nufin yaro, ba dole ba ne ya zama maraya da ake. Wannan shine ƙarshen wannan babi da ke magana akan wato ikhfa at-tatawwu wa jawazuhu.
Mutum in zai tadawu'i ya ɓoye ko kuma ya bayyana. Babi na gaba, sabon babi, bab anna afdal tatawwu masna masna. Babin da yake magana akan cewa sallar ta tadawu'i wacce ta falala shine mutum ya raka'a biyu biyu. Zaka yi raka'a ɗaya, zaka yi raka'a biyu, zaka yi raka'a uku, zaka yi huɗu, zaka yi shida, zaka yi bakwai, zaka yi takwas. To afdal wanne ne? Yace masna masna. Haka malam ya ba da take na wannan babi. Yace fihi, a cikin wannan matsala akwai hadisin Ibn Umar da Nana Aisha don Muhani, duk makaranta su sun gabata. Malam sai kawo hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara da a gare shi da baban da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili wan nahari mathna mathna, wato sallar dare da yini mathna mathna, bibi bibi. Rawahul khamsa, khamsa ne suka rawaito wannan hadisi, wato Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi. Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun sahih, Imam An-Nasa'i da Ibn Majah ko hadisun sahih. Malam ya ce walaysa hadha bi munaqidin li hadithihi, ya ce wannan baya cin karo da hadisin da ya rawaito alladhi khassa fihi al-layl, wanda ya keɓance sallar dare, bidhalika, da wannan salloli, li annahu waqa'a jawaban an su'alin ko su'alin sa'ilin ayyanahu fi su'ali, wanda wannan ya kasance ne amsa ce ta mai tambaya da ya tambaya aka bashi amsa ta dashi. Sallar dare nawa ce? Yace masana masana. Kuma akwai hadisin da ya rawaito sallam ya sallar raka'a huɗu. To wannan baya cin karo da wancan. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar alladhi ashara ilayhi al-musannif qad taqaddama fi babi al-witri bi raka'a, wanda ya gabata a babin da yake magana akan yin witri da raka'a. Hadisi na Aisha wanda malam ya kawo nuna zuwa gare shi, shi ma zo a cikin babin da yake magana akan witri da raka'a. Hadisin Ummu Hani shi ma riga ya gabata, ya zo a cikin littafin da yake magana akan ko babin da yake magana akan salatu duha, mun karanta shi. To wannan kuma hadisin mun karanta ya ce salatul laili wan nahar mathna mathna, ya ce al madhkuru fil babi qad taqaddama al kalamu alayh, magana akan sa ta riga ta gabata aidan fi sharhi hadithi, a cikin sharhin hadisin da aka gabatar, al mutaqaddim fi babil witr raka'a. Yace wa fil bab, a cikin wannan matsala dai sallar dare da yini bibi biyu, akwai hadisin Amr bin Abasa wajen Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa, bidun dhikrin nahar, ba ambaci ne ba, sai aka ce salatul laili mathna mathna, sabanin wannan salatul laili wan nahari mathna mathna. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar da Abdullahi bin Abbas a wajen Imam Tabarani wa Ibn Adi, shi ma ya rawaito bi nahwi hadith Abasa, Amr bin Abasa. Sannan akwai riwayar Ammar bin Yasir an Tabarani fi Mu'jam al-Kabir da makamantan wannan riwaya. Wa fi isnadi, a cikin isnadin sa akwai Rabi' ibn Badr wa huwa da'if. Wannan Rabi' ibn Badr ana kiransa da suna wato Ulaila ibn Badr As-Sa'di At-Tamimi. Abu al-Ala yake cewa qala Imam Nasa'i, Nasa'i yake cewa game da shi ya ce matrukul hadith. To ne bawan Allah Rabi' ibn Badr Ulaila wato matrukul hadith, malamai sun ba hadisin sa. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce da'afahu Qutayba, Imam Qutayba ya da'afa shi. Kaga shi ma Bukhari tabanna zalika, shi ma yadda da wannan ra'ayi, wato mutum ne mai rauni. Yahya bin Ma'in yake cewa laysa bi shay, mutumin nan ba shi da wata kima, laysa bi shay, shi ba kowa ba ne, wato a hadisi tunda ba kowa ba ne hadisin sa ba shi da daraja. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa gaido wannan Abu Dawud yake cewa da'ifun, hadisi ne mai rauni. Kaga wannan hadisi shi ma ya riga ya tafi, ba shi da daraja. Dalalatul hadith, mai hadisi yake nuna? Yace wal hadith yadullu ala anna al mustahab fi salati at-tatawwu al-layl wan nahar an yakuna mathna mathna. Yace wannan hadisi yana nuna cewa abin da yake mustahabi na sallar dare da yini, inda sallah ta tatawwu'i, kar ka ɗauka sallar asuba da sallar isha su kuma biyu, wato tatawwu sa kai min at-ta'a, mutum ne sai ya kansa zai da'a tatawwu, ba a ce maka dole ba. To lalle a nan mutum ya yi masna masna biyu, illa ma khussa min dalik, sai sallar da aka keɓance daga cikin irin wannan, in ma fi janibin ziyada, in ma ta ɓangaren biyun ce sai aka ƙara biyu akai, kamar hadisi na Aisha wanda shi ma mariga man ɗauke shi, hadisi mai lamba 926, take cewa sallah arba'an, an sallam ya sallah huɗu, raka'a huɗu kenan. Yace fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar kai ma tambaya, kar ka ga irin kyawun sallar nan, nutsuwar sallah da aka yi da khushu'i da dumanina, Komai an ba shi ɗayansa. Ya ce wa tulihinna, da kuma daɗewarsu, raka'a huɗu. Kaga ba magana dungurawa. Thumma salla arba'an, sannan ya sake raka'a huɗu. Yace fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Yace asali masna masna, sai irin wannan da aka keɓance sallah ta musamman ta kiyamar layl, tahajjudi. Yasa ake tahajjud tahajjud. To tahajjud yaƙi zaka yi, yaƙi da bacci, ka yaƙi da kasala, ka yaƙi da gajiyawa. Wa amma fi janibi al-nuqsan, ko kuma wanda aka zo aka rage daga biyun ta koma ɗaya, ya ce ka hadith al-itar bi raka, kuma hadisin nan makaranta a babul witr wanda ke magana ya halatta mutum ya wuce da raka ɗaya. Aka yi sallar isha, baka wata sallah, ka koma gida baka wata sallah ba, sai ka raka ɗaya, shikenan ka wuce, baka laifi ba. Sai dai da so samu ne mutum ya ƙara. Malam ce qad ashara al-musannifu rahimahullah ila al-jam'i bayna hadith Ibn Umar. Malam yayi nuni zuwa ga wato jam'i, hada hadisin Abdullahi dan Umar wannan, wa hadithi, da kuma hadisin sa alladhi taqaddama, da ya gabata, al-iktisar fihi ala salatil layl, wanda ke magana wato a rage sallar dare, bi anna hadithahu al-mutaqaddim waqa'a jawaban li su'ali sa'i. Nace saboda wancan hadisin ya zo ne a wajen amsa tambayar mai tambaya. Shi mai tambaya idan ya tambaya zaka bashi amsa irin tambayar da yayi da kuma irin yanayinsa. Wanda zai iya raka'o'i guda hudun nan, wala tas'al, hadisin na Aisha, la tas'al an husnihinna wa tulihinna, sai ka bashi irin wannan. Yana da tilawa, yana da Qur'ani, ko zai iya buɗe Qur'ani ya karanta, to bashi irin wannan. Mutum mai kazar kazar, mai ƙarfin jiki, mai san ibada, ina ibada, ibada ma yake nema yi, masha Allah, ina da ibada. To ga wani kuma shi gashi nan ne, masha Allah, shi in ka bashi hudun nan sai ya daina ma gaba gida. Ka san addinin Allah a hankali ake ba mutane shi. Wannan ka bashi irin wannan sai ba zai ma ɗayan ba, sai ka bashi kaɗan, kana ɗan ƙara masa, ka yi biyu, to ɗan ƙara. To irin yanayin sa, irin yadda za a bashi amsa. Wa aidan hadithuhu, kuma haka hadisin sa, hada, wannan ina mustamilun, ya ƙunshi mi ala ziyadatin, a wani ƙari, waqa'at ghairu munafiya, wacce ta zo ba ta cin karo, fa yatahattam al'amalu biha, tunda ba su karo da abin da ya gabata ba. Wancan an yi huɗu, akwai dalilansu, wannan kuma an yi biyu, haka za ka yi huɗu ko ka yi hudunka, duk ba wanda ke karo da juna insha Allah. Hadisi na gaba shine hadisin Abi Ayyub Al-Ansari, Allah ya kare da a gare shi, hadisi mai lamba 974. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama, idan ya tashi, yusalli min al-layl, yana sallah a cikin dare. Mana ya ce min al-layl, wato daga cikin dare. An sallah ya kasance yana sallah a farkon dare, ko ya tsakiyar dare, ko a ƙarshen dare, duk wanda kai kai daidai. Sallah arba raka'atin, sai raka'a guda huɗu, la ya takallamu, baya magana a ciki, wato baya sallama, wala ya amuru bi shay, kuma baya ba da umarnin ayi wani abu. Wato dan sallah in ya raka'a guda biyu sai magana, a kamun ruwa, ko ayi mun kaza, ko ayi mun kaza, ko ya ba da umarni. To wannan huɗu a haɗe, bai magana ba, bai sallama ba, ko bai ba da umarni ba. Wa yusallim baina kulli rak'atayn, kuma sai sallama tsakanin kowace raka'a guda biyu. To nan hadisin bai inganta ba. Wannan makaranta a ciki an sallam bai magana bai komai ba, raka'a huɗu ya cinci. Annan kuma da ya kawo su bayan magana sai ya ce yusallim baina raka'atayn, yana sallama tsakanin raka'a guda biyu. Me matsalar wannan hadisi? Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa a mujallad na 5 shafi na 417, bi sanadin da'ifin jiddan, da sanadi mai rauni sosai. To hadisi mai isnadi mai rauni sosai kwata kwata ma la yanjabir wa la yartaqi, baya samun mai ƙarfi har da za a yi amfani da shi. Hadisi mai lamba 975, hadisi na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yarqudu, an sanar ya kasance yana bacci, fa idza stayqadha, idan ya tashi, tasawwaka, sai aswaki. Sallam sallam ba wanda ya fi shi tsafta, gashi da bakinsa ba wari gare shi ba, amma sai aswaki. Thumma tawadda'a, sanai alwala. Wannan hadisin sanar cewa laula an ashqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli wudu. Wasu malamai suna ganin hadisin da illa.
Amma da ya tsallake ki da ba dan kada na matsanta al'umma ta na mutum su yi aswaki a wajen kowace alwala. Sannan kuma ɗayar wayar inda kulli sala, a wajen kowace sallah, amma ya zama akwai mashakka, akwai wahala. Wanda in ya kasance dole sai ka yi, kana zuwa masallaci da akan bara sai ka tuna baka da aswaki, me ya kamata kai? Koma gida ka ɗauko. Kaga akwai mashakka, kan ka dawo an sallame. Shi liman ya zo ya tare, shi ma liman ba aswaki, sai koma gida ya ɗauko. In ya tafi ba za a shiga ba, ana jiran sa, haka ya wahalar da jama'a. Sannan ya alwala, thumma salla thamani raka'atin, sai ya raka'a, ya salla raka'a takwas. Yajlisu fi kulli raka'atin, yana zama duk raka'a biyu sai ya zauna, wa yusallim, ya sallama. Thumma yutiru, bacin ya gama bibiyan nan guda huɗu, takwas kenan, sai kuma yutiru, sai ya wutiri bi khamsin raka'at, sai ka raka'a guda biyar. La yajlisu, baya zama a cikin guda bibiyun nan, wala yusallim, baya sallah illa fil khamisati. Wannan mun karanta shi, sai a ta biyar. In yi biyu biyu sau huɗu, takwas, sai kuma biyar duka ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Isnaduhu sahih, isnadin wannan hadisi ingantacce ne. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallad na 6, shafi na 123. Sannan Imam Al-Baihaqi, shura muke ɗaya, na'am, ya rawaito a cikin Sunan Kubra, mujallad na 3, shafi na 28. Hadisi na gaba wanda akan sa za mu tsaya insha Allah, hadisi mai lamba 976, an al-Muttalib ibn Rabi'a radiyallahu anhu anna sallama qala, sallama ya ce: as-salatu mathna mathna, wato sallah raka'a biyu ce. Wa tashahhad, sannan kai tashahhudi, wa tusallim, sannan kai sallama, fi kulli raka'atayn, bayan kowace raka'a guda biyu. Wa tab'as, wato shine bi ma'ana an takuna wato khashi'an dalilan, mutum ya kankan da kansa. Wa tamaskan min as-sukun, min al-maskana, sannan mutum ya zama kamar miskini a cikin sallah. Wa tuqni'u yadayk, sannan ka tattaro hannunka wato wajen addu'a, ka ɗaga su sama. Wa taqulu, sai ka ce Allahumma, wato wajen addu'a kenan. Faman lam yaf'al dhalika, duk wanda bai wannan ba, fa hiya khadaj, wato sallan nan batacciya ce, lalatacciya ce. Rawahunna thalathatuhunna Ahmad, dukkanin wannan riwayoyin guda uku Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, amma bi sanadin da'if. Wannan ruwaya da makaranta ta Mutallib da yake magana cewa mutum ya kankan da kansa, sannan mai da kansa gaban miskini a cikin sallah, sannan ka ɗaga hannayenka wajen addu'a, sannan ka ce Allahumma, wannan hadisin bai inganta ba. Ka duba mujallal na 4, shafi na 167 a cikin Musnad Imam Ahmad. Za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan bayani game da wannan hadisai da kuma sharhi wanda Imam Shaukani zai yi. In tsayin da akwai tambaya ɗaya biyu sa'i insha Allah. Na'am. Na'am, yana magana a sallam ya hana mutum ya zo masallaci, masallaci na jama'a, ya samu guri kullum yana wajen, amma ka sa kafe ɗinka ko kullum ka kama nan jikin bango hannun dama, ko kuma ka samu sahun farko bayan liman ko na loko dai. Akwai bambanci tsakanin wannan na sallah da kuma mutumin da zai itikafi. Tabbas itikafi, mai itikafi mu'takif, asali shine mutum ya zauna a guri. Lafazin itikafi zama a guri ɗaya. Ta ana gan shi na itikafi a kasuwa, wato baya fita, kullum sai kasuwa daga 7 sai 7, 7 zuwa 7. To mu'takif shi mutum da ya zauna a guri ɗaya, baya canza waje. Wannan ya halatta, saboda abin da za ka yi a wajen nan ziyada ce akan sallah. Za ka yi zikiri, za ka yi sallah, za ka yi karatun Alƙur'ani, za ka yi abubuwa da yawa. Habbaci ma a nan mutum zai. A sallan ya kasance yana sa a masa tanti a masallaci. In ya aka masa tantin nan, baya ganin wanda yake cikin masallaci har sai ya buɗe tantinsa. Wata rana da ya shiga aka masa tanti, sai matakun su ma suka zo aka masa tanti a cikin masallaci. Da ya buɗe yayi sai ga ya ce wa'incan suwaye wancan? Aka ce ai iyalan ka ne suka yi. Sai ya rufe tantin sa sai koma gida, ya bar itikafi. Wato idan aka ce kowa zai tanti a masallaci ya itikafi, haka an takura masallaci. Sallam ya ga fitina za ta afku, ko da abin halal ne, itikafi ai ba wajibi ba ne. To sai sallam ya koma gida, sai su ma suka koma gida. To amma sallah ake nufi. To sallah ta farilla Ka zo ka kama guri, akwai mutumin da yake da son ya kama wannan gurin shi ma. To kullum sai ka makale. To yau kayi, gobe kayi, guri mai albarka, guri mai daraja, mun na ka ai mutumin nan akwai zuwan san farko, ya fi kowa, ai yana riga liman, yana riga ladan. Sai kai haka, sai kullum yana ɓangaren dama haka ga misali. Tun baka jin daɗi haka ji daɗi, kana jin daɗi ya ta shigo. Ya sa wannan ya faɗa, ya ce sai dai idan ya kasance akwai riya. To amma idan ka duba halayya ta mu'minai, na'am, shari'a ta nuna mana usabiqu, ai musabaqa, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, zuwa gafarar Ubangiji. Amma sahabbai wajen aikin alkhairi suna barin wasu su yi. Kamata yi ma a zo da bismillah mana, a bismillah, kai zaka shiga, zaka shiga, a na ban maka, na hakura, sai kuma wani waje. Wannan shine imani, shine ukhuwa islamiyya. Amma kullum ni kaina, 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 wayo, wayo, wayo. A duniya an yi wayo, lahira ma sai an yi wayo. Haka lahira babu wayo a ciki. Haka lahira ikhlasi ne, dan Allah zaka yi. Kuma ka tsarkake aiki, ka tsarkake zuciyarka, zaka yi dan Allah ba dan wani ba. Ba magana cuta a ciki. Saboda haka akwai mace tsakanin mutumin da zai itikafi ya riƙe waje da mutum ko zai sallah kullum yana bayan liman, saboda zai bata aikinsa yau da gobe. Allah ya mana afu. Wa alaikum salam.
Game da wanda zai zo jam'i kamar yana da rashin lafiya ta mura, za ga yana yawan atishawa ko kuma dai mura ta zama masa, da kuma mura za ta yi. To in ya zo masallaci zai iya warewa ya tsaya a baya ba cikin mamu ba, ko kuma ya dole ya tsaya cikin mamu, ko kuma sai dai a masallaci? Kuma game da wanda zai iya shigowa da kaya, to kuma yana so in ya bar kayan a bayan sa za a iya canza da su da ba za su shigo cikin, shi ma zai iya tsayawa kusa da kayan nasa ko kuma?
To, wannan magana biyu ce. Ta farko magana akan ya halatta mutum ya sallah a bayan sahu. Jumhurin malamai sun taɓa kan cewa bai halatta ba ga sahu reras mutum ya sallah a baya. Wanda sai taɓa akan wannan ra'ayi, mutumin da aka zo ana sallah, sallah yana sallah a masallaci, sai ya to dub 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 kamar gudu yayi. A sallam yana kallo daga baya. Mai sallam ya ce wane ne? Ya ce ni ne. Ya ce masa mai la tu'id. A wata ruwayar la ta'ud. A wata ruwayar la ta'du. To la ta'ud kar ka sake maimaitawa. La tu'id kar ka maimaita. Da ya zo daga baya sai ya samu ruku'i, sai ruku'u a bayan sahu. To dan ya ce da ya ce masa la ta'ud, kar ka sake maimaita haka, bi ma'ana kar ya sake gudu in zai zo masallaci, kuma kar ya sake ruku'u a bayan masallaci. Sai suka fa hujja da wannan yayi sai da. To amma wasu malamai kamar Imamu Malik ya halatta a bisa lalura. Aka yi tambaya game da wato yanayin garin Makka. Makka akwai zafi, da wadan yanzu akwai AC ba. Mutum na da kantinsa, sannan su ta zo su bar inda suke wajen shago mai inuwa su tafi cikin harami ga ɗakin Allah, akwai zafi mai tsanani. To saboda wannan zafin za su iya samun kan cikin halaka, halakan nan har da mutuwa har da cutuwa, sai yake ke sallah a wajen kayayyakin. To wannan abin da isa za a iya halattawa mutum ya shigo da kayansa ko ya sallah a wajen kayansa, kayan da ba za su shigo cikin masallaci ba, sannan idan ya bar su a waje ba zai iya sallah na tsatsiya ba, to ya sallah a wajen kayansa. Kamar dabino, mai sai da dabino, yara za su cinye, ɗan jarin bai fi 10,000 ba, sai su rarraba, ko abin da ake buƙata, ɗan takalmi, ɗan torchlight, ɗan wayoyi, ka ajiye, kana kan ka fito an yi zakka. Shi ya iya makabbara aka kabbara da shi lafiya kalau ya ƙoƙari, amma da hankalin suna waje. To maganin wannan in sallah wajen kayan ka, ko kuma mutum ya maganin haka, ya samu a ce masallaci akwai sto, akwai wajen ajiyewa, akwai mai gadi, su ajiye masa, ya zo ya sallah cikin jama'a. Amma ba a so a buɗe ƙofar kowa ya makale to da buƙatarsa ya ƙi zuwa masallaci. Amma tabbas inda lalura masa wanda za a taɓa, kamar da kace mutumin da yake da mura, duk mura ce ake ɗauka, a galabiyan mura ana ɗauka, musamman muran nan mai yoyo, mai yoyo, kana taɓa hannun wani, wani zai ɗauka ta. Yasa za ka ga mutum kawai ya fita lafiya kalau ya dawo da tari, ya aka yi?
Mai mara ce yayi kaki ya zubar, ta bushe, iska ta ya shaƙa, shikenan. To irin wannan mutum ya san zai cutar in ya zo masallaci, ga atishawa, abu ga dan atishawa, abu ga dan atishawa, ya rikitar da limamai, ya rikitar da mamu, ya sa masa wasu wasi ko tari, ya tayin tari har a tausaya masa ana sallah, to nan ya sallah sa gida. Amma ba za a ce sallah a bayan sahu ba, gwara ma kada ya zo masallacin, saboda idan ya zo ma cikin masallacin yana atishawa da tarin, duk za mu ji. Shi ma dai zai call din attention din mutane, wane ne yake taron nan, wa ake atishawan nan, ana sallamewa sai ga an yi ana kallon wani. To maganin ma kada a jo a kalle shi, sallar sa gida. Ya shiga ɓangaren mutumin da ya ci tafannuwa, ya ci tattasai wanda zai iya ja masa matsala, yaji, ba zai iya sallah cikin nutsuwa a masallaci ba, to ya zauna a gida. Mutum ya ci albasa mai wari, to lallai ya zauna a gida insha Allah. Barakallahu fiik. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.